Kwarai ba mu ji daɗin wannan labari wanda ya bayyana mana ba, tunda mun kwana da shirin bayyana a wajen zaɓe, sai kuma ga wani sabon labari ya zo mana. Amma wannan labarin bai sa mun samu kasala game da wannan abu ba. Don koda a yanzu waɗanda suka ɗagan su suka san me yake tafiya a kai, amma muna tare da su 100%.
Wannan zaɓe da aka ɗage gaskiya ya ɗan ta mana da hankali, tunda abu ne wanda gaba mu mun gama shiri. Mu mun gama shiri mu je mu jefa ƙuri'anmu. To kuma sai muka waye gari da wannan abun nan. Amma daga baya da muka ji bayani daga gidajen wasu kafafen watsa labarai, sai muka ji daɗi, tunda dai su hukumar zaɓe sun faɗa dalilansu na ɗagawa. To kaga ko bai kamata a ce zaɓe za a yi shi kayan zaɓe ba su isa inda ya kamata su isa ba.
Gaskiya farkon jin ɗage zaɓe ɗin nan, gaskiya hankalinmu ya tashi sosai, amma tunda INEC ta fito ta yi bayani dalilin da aka ɗauke aka ɗage zaɓen, sai kuma mun hankali ya dawo jikin muka samu natsuwa.